Mutum 453 ne suka ƙara kamuwa da cutar COVID-19 a ƙasar nan. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin ƙasar nan ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara azama a yaƙin da take yi da ƙungiyar Boko Haram a yankin. 'Yan Najeriya 730 ne aka dawo da su gida daga ƙasashen ƙetare. An buƙaci 'yan siyasa su yi siyasa ba da gaba ba a zaɓen gwamnoni da zai gudana a jihar Edo. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saurara da ku a wani sabon shirin labaran duniya wanda ke zuwa muku daga Jarumai TV, Jarumai 24 TV. Yau 19 ga watan Zulhijja shekarar 1441 bayan jiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacce zo daidai da 9 ga watan Agustan shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran. Cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta bayyana cewa adadin rahotannin kamuwa da cutar coronavirus ya ƙaru da 453, inda a yanzu ake da adadin mutum 46,140 a faɗin ƙasar nan. Cibiyar ta bayyana hakan ne a cikin sanarwar da ta fitar a cikin shafinta na Twitter a daren ranar Asabar ɗin da ta gabata. Haka kuma cibiyar ta bayyana cewa wasu mutum shida sun ƙara kamuwa sakamakon cutar a ƙasar nan. Zalika ta ce an tabbatar da rahotannin kamuwa da cutar 46,140, inda akalla aka sallami mutum 3,344, sannan kuma mutum 942 suka mutu a jihohi 36 haɗi da babban birnin tarayya Abuja. Bugu da ƙari, ta ce an sami sabbin rahotannin ne a jihohi 19 haɗi da babban birnin tarayya Abuja. A cewar ta, babban birnin tarayya Abuja ce ke kan gaba da mutum 75, sannan jihar Lagos ke bi mata da mutum 71, jihar Benue 53, Delta da Borno 39 kowannensu, jihar Enugu 30. Sauran jihohin sun hada da jihar Plateau inda take da mutum 24, sannan jihar Osun mutum 20, Abia 19, Oyo 17, Kaduna 16, jihar Kano da jihar Ebonyi 13 kowannensu, jihar Ogun 9, sannan jihar Kwara 7, jihar Ondo 6, jihar Gombe 3, Ekiti 2, sannan jihar Akwa Ibom da Rivers 1 kowannensu. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin ƙasar nan ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara azama a yaƙin da take yi da ƙungiyar Boko Haram a yankin. Gwamnonin sun yi kiran ne a yayin taron ƙungiyar da ya gudana a jiya Asabar a garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Sun cimma matsaya da dama, cikinsu har da buƙatar gwamnatin tarayya ta samar da ƙarin makamai da wato na zamani ga sojoji wajen yaƙi da ƙungiyar Boko Haram da ta addabi yankin. Sannan sun yaba wa gwamnatin tarayya kan matakan da take ɗauka ta fuskantar yaƙi da ta'addanci, sai dai sun ce akwai buƙatar ta sake tashi tsaye domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe sun kuma zaɓi gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum a matsayin shugaban ƙungiyar har na tsawon shekaru 2 masu zuwa. Mutane 730 ne gwamnatin tarayya ta dawo da su gida daga ƙasashen Burtaniya, Daular Larabawa da kuma ƙasar Sudan a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda suka sauka a filin tashi da saukan jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Murtala Muhammad da ke garin Legas. Jawabin hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwar da ta fito daga hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare, inda ta ce mutum 332 sun fito ne daga ƙasar Burtaniya, sannan mutum 311 daga Daular Larabawa, yayin da mutum 87 daga ƙasar Sudan. Hukumar ta ce dukkanin waɗanda suka dawo za a killace su har na tsawon kwanaki 14 domin tabbatar da cewa ba sa ɗauke da cutar COVID-19 kafin su ƙarasa gidajensu. Shugaban kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC sannan kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma Obana Benin Ewuare na biyu sun shawarci magoya bayan jam'iyyun siyasa da su guji duk wani abun da zai iya kawo tashin hankali a lokacin da suke gangamin yaƙin neman zaɓe na gwamnan jihar da zai gudana a wata mai zuwa.
Buni ya ba da shawarar hakan ne a lokacin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen gwamnan na jihar APC tare da miƙa tutan takara ga ɗan takarar jam'iyyar, Pastor Osagie Ize Iyamu. Buni ya ce sun tafi jihar ce domin miƙa tuta ga ɗan takarar jam'iyyar tare da zummar ƙara samun nasara a zaɓen gwamna da zai gudana. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban yaƙin neman zaɓen jam'iyyar a jihar sannan kuma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce duba da irin tarin jama'an da suka halarci taron miƙa tutan, yana da yaƙinin cewa jam'iyyar APC ce za ta lashe zaɓen da zai gudana a faɗin jihar. Ƙarshen labaran duniyar kenan, wanda ni Aliyu Abdullahi Jama'are na karanta. Ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kan mai sallama da ku ga maimacin kanunsu. An cewa mutum 453 ne suka ƙara kamuwa da cutar COVID-19 a ƙasar nan. Sannan cewa ƙungiyar gwamnonin arewa maso gabashin ƙasar nan ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ƙara azama a yaƙin da take yi da ƙungiyar Boko Haram a yankin. Sannan an cewa 'yan Najeriya 730 ne aka dawo da su gida Najeriya daga ƙasashen ƙetare. Zalika an cewa an buƙaci 'yan siyasa su yi siyasa ba da gaba ba a zaɓen gwamnoni da zai gudana a jihar Edo. A madadin dukkanin wanda suka taimaka don ganin shirin ya kawo gare ku, sai ni Aliyu Abdullahi Jama'a na fasara na karanto nake cewa mu zama lafiya.